Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna tare da wato Sheikh kai tsaye daga nan jihar Edo, kuma a Benin City, inda za ku ji bayani kai tsaye daga malam, wato na saukan shi a wannan gari don gabatar da wato lecture akan walimar da za a, wato gagarumar walima ta farko a wannan jiha ta Edo State, wadda an ka daɗe ana jira, mutane suna ta zumuɗi. To yau ga malam a cikin gari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, masu kallo za su so su ji wato wannan zuwa naka, wato meye gaskiya al'amari, saboda muna ta yaɗawa, wasu suna ta ganin cewa ba haka bane, saboda ganin cewa wato an yi abin ƙwararren lokaci. To yanzu masu kallo za su ɗan samu bayanai daga bakinka kai tsaye don gani da wannan al'amari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gani a garin Benin, headquarter mulki na jihar Edo. Na taho walima na ɗan uwana wanda Allah ya azurta shi da samun ƙaruwa na aure, wanda yau za a gabatar da wannan sha'ani tare da wannan walima, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ara mana rayuwa, a nan cikin garin Benin, headquarter mulki na jihar Edo.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar yadda malam ya yi bayani, kun ji malam yana tare da mu a wannan jiha ta Benin City a Edo, wanda za a gabatar da lecture a ƙarfe 1 an ka ce malam, kamar yadda haka abin yake?
To alhamdulillahi, za a gabatar da wannan walima ne ƙarfe 2 in Allah Subhanahu wa ta'ala ya ara mana rayuwa.
To ganin wannan channel insha Allahu zai haska wannan program ɗin live. Ko malam yana da wani channel da ko wasu da za mu yi connecting da su daga arewa don ƙara yaɗa shi wannan wato program da za a yi yau?
Akwai feji na Alkali Ustaz Abubakar Salihu Zaria, za a iya samun a wannan feji tare da kuma sauran fejijika na mutane waɗanda in an sa a nawan suna sharing.
To alhamdulillah malam, muna godiya, muna ma barka da zuwa. A masu kallon mu, wannan kenan a taƙaice, mu haɗe da ku zuwa anjima don ganin yadda wato lecture za ta kasance. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.